بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقول لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعد آيات ربك، يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا، قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Ayar gaba.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 4 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, ya yi daidai da 4 har yanzu ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Rana ce da za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani, inda muke ƙarshe-ƙarshen suratul An'am. Za mu tashi aya ta 160 a suratul An'am. Ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a karatun jiya ya yi mana magana innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum, wa inda suka kasance suna rarraba addinin su, wato suna karkasuwa, ba su tsayuwa akan tafarki guda ɗaya, akan manhaji guda ɗaya, manhajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce ranar tashin alkiyama duka zai bijiran musu da abin da suka aikata, za su ga abin da suka aikata. A man ja'a bil hasanati, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ya zo da hasana guda ɗaya, falahu ashru amsalha, to cikin fadalar Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da ashru amsalha, goma misalin wannan abin da ya zo da shi. Duk wanda ya aiki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki a matakin farko zai ninka masa wannan abin zuwa wato linki 10. A matakin farko kenan, kamar ka ce a muƙamin farko na maqamul Islami. Wa man ja'a bis sayyi'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wanda kuma ya zo bis sayyi'a, da abin da yake mummuna, ma'ana wanda ya zo da aiki mara kyau na sabon Allah, fala yujza illa mithlaha, ba za a saka mishi ba face sai daidai da abin da ya aikata. Wa hum la yuzlamun, waɗanda suka aikata aiki nagari da waɗanda suka aikata mummunan aiki, dukkan su ba za a zalunce su ba. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suke nuna girman adalcin Allah da girman fadalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan musulmi ya aikata ɗaya, a linka masa a bashi linki 10 ko a bashi 700 kamar yadda yake hadisin Abi Huraira, ko a bashi miliyan 2, ko kuma ma a bashi linke-linke babu adadi, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Wannan cikin fadalar Allah ne tabaraka wa ta'ala. In kai aiki ɗaya, ran tashin alkiyama sai ka ga wannan aikin yayi double din juna. A matakin farko da yake shi addini matakai ne, ma'ana addini makamai ne, kamar yadda aka sani hadisin Muslim, hadisin Sayyidina Umar, akwai riwayar Sayyidina Abdullah bin Umar ma na hadisin Jibril, hadisin da suke ce ma hadisin Jibril, wanda ya magana akan maqamatud din as-salasa, ko Islam, iman, ihsan. Waɗannan matakai guda uku, kowane mataki mutum yake, in yayi aiki a wannan matakin, to gwargwadon sakamakon da za a bashi ya ɗara na wanda yake matakin da ba na matakinsa ba. Wanda yake a maqamul Islam, mataki na farko kenan, yake ajin al-Islam, shi musulmi ne amma ba mumini ba, ma'ana musulmi ne mai aikata sabo. Ka san duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yake sallah, yake azumi, yake zakka, musulmi ne. Ko da yana aikata saban Allah, aikata saban komai girman saban baya fitar da shi min da'iratul Islam, ma'ana bai zai fitar da shi daga da'irar musulunci ba, sunan shi musulmi. Amma al-muslimul asi, musulmi ne saban Allah. Zaka iya samun musulmi ne shan giya, haka ne? Zaka iya samun musulmi dan caca, zaka iya samun musulmi barawo, zaka iya samun musulmi maƙaryaci, zaka iya samun musulmi magulmaci. Duka waɗannan ɗabi'u munana zaka iya samun musulmi yana aikata su, to sunan shi musulmi. Idan ya ƙaurace ma aikata waɗannan manyan kaba'ir ɗin, ya zama cewa ko da zai aikata saƙo bai wuce ƙananun laman ba, to wannan ya kai maƙamun imani kenan. Dan mumini baya sata, mumini baya ƙarya, mumini baya zina, mumini baya caca, mumini baya duka waɗannan manyan kaba'iran da aka aikata. To a nan kuma in ya zama ya zama mahafuzi, ma'ana ya zama har ƙananan zunuban ma ba a ganin shi yana aikata su, bai kusantar su, to ya tafi maqamul ihsan kenan, ya tafi maqamin anta abudallaha ka annaka tarahu.
ترى
Sai da haka dai shi addini makamai ne: Islam, iman, ihsan. To a kowane mataki na wanda yake wannan matakin, aikin da yayi, sakamakon da zai samu ya saba wanda yake maqamul Islam. In ya aikata aiki aka bashi linki 10 ko aka bashi lada 10, to wanda yake maqamul iman shi kuma za a lullunka masa da yadda Allah ya so ya linka masa, ko 700 a wani hadisi, ko miliyan 2 a wani hadisi. Ko wanda yake kuma maqamul ihsan, ma'ana wanda ya kai maqamun kwaloli a musulunci, ya kai maqamun siddiqi, to wannan ya ma kai maqamin wanda su ba kirgawa ake ba su, ya kai maqamin inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda haka dai shi wato mutum ya yi aiki a bashi sakamakon linkin linkin aikin da ya yi, wannan fadalar Allah ne da ganin damarsa. Shi ko la yus'alu amma ya fa'al, ko la yus'alu amma ya fa'al.
يفعل.
Idan mutum ya aikata aikin banza aka saka masa da abin da ya yi, ma'ana aka bashi sakamakon da aka faɗa na wanda ya aikata aikin banza, wannan kuma adalcin Allah ne. Menene adalcin Allah a nan?
Allah ya ce wanda ya yi abu kaza sakamakon shi kaza, wanda ya aikata abu kaza sakamakon shi abu kaza. To mutum ya yi aiki a bashi daidai da abin da aka gaya masa, ya aiki maras kyau a bashi daidai da abin da aka gaya masa na aiki maras, aka sanar da shi na aiki maras kyau, wannan adalcin Allah ne. Har yanzu kuma yana cikin adalcin Allah, za ka yi ɗaya na alkhairi ya lullunka maka, yayin da kai ɗaya maras kyau sai wato sai baka laifi ɗaya. Shi ne bi alinka, saboda adalci, duka cikin adalcin Allah ne. Kamar yadda ya zo a hadisi ko a hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa hadisi kudusi yana cewa duk wanda ya aiki ɗaya zan ninka masa 10, ko ma in kakkara masa akan 10 ɗin har zuwa 700. Ya ce idan kuma mutum ya aikata mummuna to zan saka masa da mummuna ɗaya, ko kuma in ga dama in yafe mishi, in ji Allah a hadisi kudusi, hadisin Muslim. Kaga kenan duka wanda yana nuna mana mene? Girman faɗin rahamar Allah cikin ajin adalcinsa da kuma fadalarsa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da ɗaya za a bashi 10 linke linken da shi. Yasa a wani hadisi ya ce a duk mutumin da ya azumci kwana 3, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowane wata, to za a rubuta masa kamar ya azumci watan ne baki ɗaya. A babin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In kai azumi ɗaya za a baka kamar lada, ko kuma za a linka maka kamar za a baka ladan azumin kwana 10. In ka ƙara ɗaya za a baka ladan azumin kwana 20. In ka ƙara ɗaya za a baka ladan azumin kwana 30. Kenan kaga in mutum ya azumci kowane kwana 3 a wata, to yana da ladan kamar ya azumci watan baki ɗaya. Mafhum?
Na'am.
Kaga kenan idan mutum ya azumci Ramadan ya gama, ba ya azumci kwana 29 ko 30 ba, ko to sai ka ce 30 so 10 nawa kenan? Na'am, ɗari nawa? 300. 10 so 30 ko 30 so 10 ba 300 ba? To wanda ya azumci Ramadan za a ba shi ladan kamar ya azumci kwana 300.
Allah.
Kaga a kwanakin shekara kwana nawa ya rage kenan? Ba 60 ba? 60 ya rage ko? To 60 ɗin kuma sai aka ce wa atba'ahu sittan min shawwalin.
Na'am.
Wanda ya azumci Ramadana kuma ya fi kwana 6 a watan Shawwal, sittu Shawwal kenan ko sittu min Shawwal, ya azumce su, za a rubuta wa wannan mutumin kamar yayi shekara guda yana azumi.
Allahu akbar.
Za ka ran tashin alkiyama ka ga ladan azumin shekara guda, kai ta mamaki, ni ban taɓa azumin shekara ɗaya ba. Allah ya ce a'a, ai alƙawari na ne, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Ashir.
A saboda haka kayi azumi kwana 30 ko 29, saboda haka na baka ladan azumin kwana 300. Ka zo ka sake yin azumin kwana 6 a watan Shawwal, kowane kwana ɗaya a matsayin kwana 10, kaga kwana 6 a matsayin kwana nawa kenan?
60.
60. Saboda haka wanda ya azumin Ramadan kuma ya azumci sittun min Shawwal, sittu Shawwal, to wannan yana da ladan azumin shekara guda cikakkiya a babin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati, dukkan kuma wanda ya zo da mummuna. Har yanzu yana cikin adalcin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa kowane ɗan adam baligi mala'iku masu lura da shi, raqibu da wane?
Ti.
Da atidu. Ko ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun da atidu.
Aibuna. Ati.
Ya sanya masa mala'iku guda biyu masu rubuta ayyukansa na alkhairi da masu rubuta ayyukansa na sharri, sabanin na alkhairi. Mala'ikun da suke dama, raqibu da mataimakansa, in kai aikin alkhairi kana aikin, kana kudura niyya, sai Allah ya ce ba yayi niyya ba, niyyatul mu'minu khairun min amalihi, rubuta masa kamar ya aikata.
Na'am.
Ko da da kai niyyar sai wani uzuri ya bujiro baka yi ba, sai Allah ya ce ba yayi niyya ba, rubuta masa yayi, sai a rubuta masa yayi. Kaga falala. Idan wata rana sai ka aikata mummunan aiki ko kai niyya aikata mummunan aiki, sai Allah ya ce to ai niyya yayi, idan ya fasa niyyar to ku rubuta masa ladan aikin alkhairi na wannan fasa niyyar da yayi. Idan kuma da yayi niyyar sai kuma ya samu ya aikata aikin mummunan, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce a kuɗan jira dai, Ai dama na samar da tuba da istighfari dan wanda ya aikata aikin banza, wanda ya aikata sako ya tuba. Sai da aka kujira ku gani ko zai tuba. In ya aikata da safe, mala'ikun nan suna jira, ba za su rubuta ka aikata sako ba har sai an wuni. Su ce ya Ubangiji, bai tuba ba har yanzu. In aka yi sa'a a wannan wurin ka samu ka aikata wani aiki da ya goge wannan, wa atbi sayyi'ata hasanata tamhuha, ma'ana ka aikata tuba, man taba taba Allahu alaihi. Sai Allah ya ce to ba gashi ba, dama na gaya muku na ce akwai yiwuwar ya tuba, to ba gashi ya tuba ba. To tunda dama ba ku rubuta masa aikin banza ba, ku rubuta masa ladan aikin alkhairi na wannan tuban da yi.
Allahu Akbar.
Idan kuma aka rashin sa'a har yanzu da mutum ya aikata aikin saban, mala'iku suna ta jira har aka wuni, suka gaya wa ya Ubangiji har yanzu kuma sai Allah ya ce to shikenan, ku rubuta masa zunubi ɗaya. Shikenan sai su rubuta zunubi ɗaya. Kawai gobe ko jibi ko kwana kaza sai mutum ya zo ya tuba daga wannan laifin. Sai su ya Ubangiji, ya fa tuba. Sai Allah wanda bikin sarki sai ya ce to ku goge inda kuka rubuta zunubin, ku rubuta masa lada a wurin.
Allahu Akbar.
Duk wanda ba gani aljanna ba shine bai ba. Rahamar Allah tana da faɗi, wa rahmati wasi'at kulla shay.
Kullu
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan ku yan aljanna ne sai dai wanda ya ki shiga aljanna. Suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi biyayya, aikata kaza ya aikata, bar kaza ya bari, manzo Allah sai ya ce wannan ayi dan aljanna ne. Ma'ana in ka je aljanna baka gan shi ba, to yana gaba ne, sai ka ƙara gaba za ka gan shi, ko kuma kai ne baka je ba, ko kuma baka leƙa da kyau ba. Saboda haka a mu yi yadda za mu yi ga muna aikata ayyukan alkhairi domin aikin alkhairin mu ya taru. Idan mutum ya aikata aikin alkhairi ɗaya, ya aikata aikin zunubi ɗaya, to ba ɗaya da ɗaya ake ce musu ba. Go a matakin farko, matakin kurtu a Islam, ma'ana matakin wanda yake musulmi farar hula, wanda ba shi da kowane irin muƙami, bai kai maƙamul imani ba, ballantana ya kai maƙamul ihsan, za a linka masa wannan aikin daraja 10, shi kuma zunubin yana nan a zunubi ɗaya. Kai, Allah da falala yake, Allah ka ji kanmu.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya ce fala yujza illa mithlaha, wanda ya aikata sako ba za a saka masa ba sai da abin da ya aikata kadai na saban, wa hum la yuzlamun, ba wanda za a zalunta, saboda inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, kowa abin da ya aikata shi zai gani. Za a bashi littafin sa ranar tashin alkiyama, littafin da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Saha.
Ko ɗan wuta za su ga wa wajadu ma amilu hadira, sai Allah ya ce wala yuzlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zalunta kowane mutum ɗaya. Na'am.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيما دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. ما لا يأتي قيما ناتي قيما وما كان من المشركين. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, mushrikan nan da suke bijire maka ko suke gayyatar ka cewa ku zo ku yi maja, ka bauta wa gumakansu su bauta wa Allahnka. Allah madaukakin sarki ce to ka gaya musu ka ce a'a, kai akan gaskiya kake, su maƙaryata ne, ma'ana su akan bata suke.
Na'am.
Kul, ka ce musu innani hadani rabbi, ni da kuke gani na Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqimin, zuwa tafarki wanda yake madaidaici, tafarki na daidai, siratin mustaqim dinan. Kamar an tambayi Allah, kamar an tambayi, kamar Allah madaukakin sarki yana so ya ce za su tambaye ka su ce wanne ne siratin mustaqim, sai ka ce musu dinan qayyiman, addini wanda yake tsayayye, ko dinan qiyaman, wanda yake addini da ya zo da kyawawan ɗabi'u, ƙiyam ma'ana addini wanda ya cika dukkan ɗabi'u da ake nema na yabo.
Millata Ibrahim hanifa, addinin da shine tafarkin Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikin, shi ko Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba, saboda haka ba zan yi shirka ba tunda akan addinin sa nake. Nan Allah madaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya gaya wa mushrikai cewa shi akan daidai yake. Ma'ana duk wanda ba akan tafarkinsa yake ba, to kar ma yayi tunanin yana kan tafarkin daidai. Adani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qayyiman, addini wanda yake tsayayye ko addini wanda yake kyakkyawa mai kyawawan ɗabi'u, wanda shine millata Ibrahima. Me yasa Allah madaukakin sarki a nan ya ba da misali da Annabi Ibrahim, ya ce millata Ibrahima, bai ce millata Musa ko millata Isa ko millata wani cikin annabawa, bai ce millata Ibrahima? Saboda Annabi Ibrahimu alaihi salam shi kaɗai ne annabin da kowa yake cewa shi nashi ne. Shi kaɗai ne annabin da ake rububi. Yahudu na cewa su akan addinin Annabi Ibrahimu suke, Nasara suna cewa su akan addinin Annabi Ibrahimu suke, mushrikai suna cewa su akan addinin Annabi Ibrahimu suke, musulmi muna cewa mu akan addinin Annabi Ibrahimu muke. An fahimta? Shi yasa a wani Allah madaukakin sarki ya kore ya ce ma kana Ibrahimu Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman.
Yahudiya.
Sai ya ce mene? Wa ma kana minal mushrikin ko walam yakun minal mushrikin. Kaga duka ya kore, ba ba yahude ba ne, saboda haka Yahudawa an sallame su, ba su ba Annabi Ibrahim. Wala nasraniyan, su ma nasara an sallame su, ba su ba Annabi Ibrahim. Walakin kana hanifan musliman, ya kasance shi hanifi ne. Bayan ma hanifi, shi Abul hunafa ne, shi shugaban hanafiyawa ne, ma'ana shugaban bayan Allah na gari ne. Abul hunafa ne, kakan zababbun bayan Allah ne. A wani wuri wa ma kana minal mushrikin, kamar nan a wani wuri wa lam yakun minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Kaga an sallami mushrikai su ma, an sallami mushrikai, an sallami yahudu, an sallami nasara, an ce Annabi Ibrahim musulmi ne. Saboda duk wanda yake raya ko ikirarin shi dan addinin Annabi Ibrahim ne, to ya zo ya kama addinin musulunci a ko zamanin wani annabi. Har haka a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, ka gaya musu Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa tafarki madaidaici, dinan qayyiman, addini wanda yake bai karkace ba, addini wanda bai karkace daga hanyar Allah ba, la'i wa jala, dinan qayyiman millata Ibrahim hanifan, wanda shine addinin Annabi Ibrahim hanifi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Na'am.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
La sharika la.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya Rasulullahi, ka dai ci gaba da gaya musu, ka gaya musu, ka ce ni, ka gaya musu inna salati, sani lallai sallata, ma'ana sallah da nake yi da nake bauta wa Ubangiji na da ita, wa nusuki, da kuma yankana, ma'ana duk wani zubar da jini da zan yi, nusuku, kamar yadda tarjumanul Qur'an Ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi ya fassara, kamar yadda al-Imam Tabarani, Shaykhul Islam fi tafsir ko Shaykhul Tafsir, ya fassara cewa nusuku a nan ana nufin na yanka, udhiya da sauransu, ma'ana dukkan wani nau'in ibada na zubar da jini shine nusuk. Qul inna salati, ka gaya musu ka ce lallai sallata, wa nusuki, da yankana. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce nusuku a nan ana nufin dukkan sauran ibadoji. Sallah ta ƙunshi ibadoji na wajibi, nusuk ya ƙunshi ibadoji na sunna ko ibadoji na nafila. To ka gaya musu dai dukkan ibadoji na, Na wajibi da na sunna, wa mahyaya, da rayuwata, ma'ana rayuwata a dunkule da duk abin da na gabatar a rayuwar, wa mamati, da kuma mutuwata, ma'ana rasuwata, duk abin da na ƙaddamar wanda zan je in samu sakamakon shi a lahira, shine mamati. Ka ga abin da ce duka wannan lillahi rabbil alamin, duka na Allah ne rabbil alamin, wanda yake shine ubangijin alam baki ɗaya.
Mm. Mm.
La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, ma'ana ba na haɗa masa abokin tarayya a wajen dukkan ibada da ikhlasi. Wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni cewa kar na haɗa ma Ubangiji na abokin tarayya. Wa ana awwalul muslimin, kuma ka gaya musu ka ce ni ne farkon wanda ya fara miƙa wuya zuwa ga Allah, ni ne farkon musulmi.
Mm. So.
Kul inna salati, ya Rasulullah, ka gaya musu cewa dukkan ibadarka na wajibi, sallah, dan Allah kake yi, wa nusuki, da ibadojinka na nafila, ko kuma da dukkan yanke-yankenka da zaka yi. Me yasa a nan da aka ce kul inna salati ba a ce wa zakati ko wa hajji ko wa sauni ko wa amali ko wa sadaqati ba? Saboda ana magana da mushrikai ne.
Mm.
Su kuma mushrikai yana daga mafi yawan abin da suka fi taƙarrubi da shi zuwa gumakansu shine zubar da jini. Banda ibada ta wajibi da suka ɗauka a matsayin wajibinsu, ba abin da suka fi ɗauka a matsayin ibada kamar yawan zubar da jini ga gumakansu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci nusuku a nan, qul inna salati, sai ya ce wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya, da dukkan rayuwata da abin da rayuwar ta kunsa, ma'ana har abubuwa na na yau da kullum na rayuwa, wa mamati, da kuma abubuwa na wanda nake ƙaunar samun sakamakon su a gidan lahira, shine wa mamati. Lillahi rabbil alamin, duka na Allah ne.
Mm.
Ma'ana ba wani abu da sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki ya umarce shi ya ga mushrikai cewa babu wani abu nashi shi ko wanda yake yi dan kai shi, ko wanda yake yi dan abin ya zama kirkirarsa ne, ya zama wannan abin kirkirarsa ne, ko kuma wannan abin yana yi dan wani abu na mata'ul hayati duniya ko wani abu makamanci. Dukkan komansa ibada ne, shine ma'ana kawai, komansa ibada ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin.
Mm.
Malaman suka ce duk abin da ya kamata a faɗa ya shigo ƙarƙashin cikin waɗannan abubuwan guda huɗu: as-salatu wan nusuku wal hayatu wal maut, duka ya shigo cikin nan. La sharika la, kuma ka gaya musu ka ce Allah ba shi da abokin tarayya, ba ka haɗa masa abokin tarayya. Saboda haka dan sun gayyace ka zuwa bauta ma Allah, ba za ka amsa wannan gayyatar ba. Kuma ka gaya musu wa ana awwalul muslimin, kai ne farkon musulmi. A baya ayar da muka fito, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce manzo Allah sallallahu ya gaya wa mushrikai cewa yana kan addini na Annabi Ibrahimu ne, millata Ibrahima hanifa, ko
Mm. وما كان
wa ma kana minal mushriki. Anan kuma Allah ya ce ya gaya musu shine farkon musulmi.
نعم.
A'a, kenan ya riga Annabi Ibrahim din zama musulmi misali. Sai ka ce in ba haka ayan take ba. Shi milla islamiyya shine addini guda ɗaya da Allah ya da addini da shi tun asalin addini, tun daga Annabi Nuhu farkon mursali, ko kace tun daga Annabi Adamu farkon annabi a bayan ƙasa, addinin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yadda a masa addini, inna dina inda Allah islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nufi Allah da wani addini ba Islam ba, to wannan taɓaɓɓe ne a gidan lahira. Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi kowane irin addini ya zai da shi ba. Daga kowane annabi musulunci ya yi. Mun karanta a karatuka a baya a nan masallacin, mun kawo misalan annabawa da Qur'ani ya kawo, ko kowane annabi, Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu, bayan sun gama ginin Ka'aba, ko sun gama sun cika ginin kamar da Allah ya umarci Annabi Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya koma ya kalli ginin yana mai gode wa Allah.
Yana mai gode wa Allah da umarnin da ya masa, ko kuma yana roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi da ɗansa da zuriyarsa baki ɗaya su kasance musulmi, su kasance dukansu su kasance musulmi. Haka za ka ga annabawa, Annabi Yusuf ya roƙi Allah ya kashe shi a musulunci, Annabi Isa ya yi wasiya da musulunci. Haka dukkan annabawa za ka samu Qur'ani ya kawo misalansu su kasance musulmi. To abinda ake nufi a nan wa ana awwalul muslimina, a cewa ni ne farkon musulmi, ishara ne zuwa ga farkon halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine akhirul anbiya'i bi'than, shine na ƙarshen annabawa wajen aikowa, amma kuma shine na farkon annabawa din wajen halitta da bautawa Allah. Kamar yadda a hadisin Musannaf Abdurrazzaq ya nuna ko cikin Aljuzul Mafqud, awwalu ma khalaqa Allah, awwal ma khalaqa Allah bihi Nura nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah madaukakin sarki ya fara halitta shine hasken annabinka ya Jabir. Wasu na inkarin wannan hadisin saboda rashin sanin haƙiƙa muhammadiyya. Haƙiƙa muhammadiyya, su suna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran halitta duka abu ɗaya ne. Ba san shi yana da zahirinsa na kasancewar shi ɗan adam mutum, yana kuma da haƙiƙa muhammadiyya na haƙiƙar matsayinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala na Muhammadu Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan kalmar lafazin Muhammadu Rasulullahi ba kaɗai yana nuni zuwa ga cewa annabi manzon Allah kaɗai ba ne. Tunda Allah yake Allah, annabi yake annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa annabi. Tun ba halitta halitta ba. Har aka yi duniya, aka halitta halitta, har aka zo inda aka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah. Shi yasa Annabi Adamu da ya tashi tuba ga Allah, da ya ci ganyen bishiya yake so ya tuba, sai ya yi tawassuli, ya yi kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Ubangiji da Allah ya tambaye shi, ko ya tambaye shi, Jibril ya tambaye shi, me yasa ka ambaci Muhammadu cewa in gafarta maka saboda shi, duk da cewa ko ban halicce shi ba? Yace ya Ubangiji, na ga ka haɗa sunanka ne da sunan shi a dukkanin katangun gidan aljanna. Na san ko in ba wanda ka fi so ba, ba wanda za ka haɗa sunanka da nashi. Allah ta'ala ya ce Jibrilu, ka gaya ma Adamu na gafarta masa saboda Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Kathir ya kawo wannan hadisin a littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya, ko da sauran malaman tarihi, sauran malaman hadisi suna kawo wannan hadisin, suna kuma kafa hujja da shi wajen nuraniyatin nabi, wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah madaukakin sarki ya fara halitta. Saboda haka wanda ya fara bauta ma Allah madaukakin sarki tun ba a zo alamul ajsadi ba, ma'ana wannan alam din na duniya da muke ciki, tun a waɗancan alam din, alamul arwahi da sauran alam alam da aka yi a baya, manzon Allah sallallahu yake bautar Allah a wannan alam din, ma'ana a wannan hadarat din, a yanayin da Allah ne kaɗai ya san wani irin yanayi ne. Saboda haka wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon wanda na fara miƙa wuya zuwa ga Allah. Na'am.
قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Rasulullahi, har yanzu dai ka tambaye mushrikan nan, ma'ana tambaya ta wofintarwa na taubihi. A ghairar lahi abgi rabba, yanzu wani Ubangiji ne kuke so in riƙa, in nufa a matsayin Ubangiji, bayan ga Ubangiji na Allah makaɗaici wahdahu La sharika lahu, kuma kuke so in riƙi wani abu daban, dutse ko itace ko gunki ko wani sakarci daban, in riƙe shi a matsayin Ubangiji? Wa huwa rabbu kulli shay'in, bayan ina da Ubangiji da shine ubangijin komai da komai, ubangijin kowa da kowa. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, ba za a saka wa kowace rai ba sai da abin da ta aikata.
نعم.
Man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa alaiha, kamar da makaranta a baya.
فلنفسه. فعلى.
Ba za a saka wa kowace rai ba sai illa alaiha, sai abin da yake kanta. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin da yake kan wata rai na zunubi, ma'ana zunubin wani baya shafar wani. Kowace rai za ta ɗau zunubin da ita ce ta aikata ita da kanta. Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma makomar ku tana ga Ubangijinku, za ku koma ku sami Ubangijinku yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad, yana nan yana jiran ku.
مرصاد.
Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, zai kuma ba ku labari da abin da kuka kasance kuna sassaɓawa a cikinsa, ma'ana abin da aka zo muku da shi na gaskiya da daidai, kuma kuka kasance kun saba, kun zo da abin da yake saɓaninsa. Qul a ghayra Allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay. Ubangiji subhanahu wataala ya ga manzo Allah san cewa ya ga waɗannan mushrikai cewa ta ya zai riki Allah, zai riki wani abu wani Allah bayan Allah shine ubangijin komai da komai. Ma'ana ta ya zai saki babu, zai saki akwai ya kama babu? Ta ya zai saki akwai ya kama babu? Domin wani Allah ai babu ne ko akwai ne?
نعم.
Babu. Wani Allah babu ne, shi kuma Allah akwai ne, ko baka gan shi ba, ko baka ji shi ba. Kamar yadda muka faɗa jiya cewa masu aƙidun ilhadi, babban mafi girman abin da yake jan su zuwa ga ilhadi shine sun ce wai ba a ganin Allah, duka alhawasul khams ba sa idrakin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wa huwa rabbu kulli shay, shine ubangijin komai da komai, da ku da abin da kuka riƙa a matsayin Ubangiji, to duka Allah ne Ubangijinku. Ba wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, babu wata rai, kullu nafsin, dukkan rai, taksibu tana tsururtar, ba ta tsururta sai illa alaiha, abin da yake kanta. Ma'ana duk abin da mutum ya aikata na laifi, to shi zai ɗauki kayansa na laifi. Duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke doka. Laifin wani ba zai ɗauna wani ba, wani ba zai ɗau laifin wani ba. La taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba ta ɗaukar ran, ba ta ɗaukar laifin wata rai.
وزر أخرى.
Da wannan ayan ne sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take magana, ba zan ce take inkari ba, ko kace tana inkari ma daidai ne, akan hadisin azabar kabari, cewa mutumin da ya rasu aka bisne shi kuma sai ake masa kukan mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da shi da sababin wannan kukan da ake yi masa. Sai da Aisha ta ce a'a, wannan abin bai yi kama da lissafi ba na Allah. Ta ce domin ai Allah ta yi wala tadru waziratun wizra ukhra.
أخرى.
Hadisin Abu Huraira da Abdullahi dan Sayyidina Umar da sauran sahabbai ko cewa ana yi wa mamaci azaba, yu'azzibu al-mayyitu bi bukai ahlihi alayhi aw kama qala, ana yi wa mamaci azaba a cikin kabarinsa da kukan da ahalinsa suke masa. Sai da shi ce to ya mutumin da ba shi ya kukan nan ba, ba shi ya tsara kukan ba, ba shi ya ce ai ba, yana kabari yana can tare da ayyukansa na alkhairi da na sharri, kuma a ce wai abin da wani ya aikata na abin da aka ce kar a yi shine kukan mutuwa, kuma a ce wai laifin wannan kukan mutuwan shine za a ɗauka a ɗora ma wannan mutumin da yake cikin kabari. Tace ita bata ga cewa wannan hadisin karɓaɓɓe ne a wannan yanayin ba, ma'ana a wurin ta hadisi bai hau ba. Duk da malaman hadisi sun yi sharhi sosai akan hadisin cewa ana magana ne aslan akan mutanen jahiliya. Ita ibra din Tana magana ne akan mutanen jahiliya waɗanda suke tana da kuɗi ko su bar wasiya cewa in sun mutu a musu kuka. Domin an yi zamani a zamanin jahiliya, idan mutum ya mutu, gwargwadon yawan kukan da aka masa, gwargwadon ɗaukakarsa a wannan yankin nasu na cewa shi babban mutum ne. Saboda haka wanda mutane da yawa suka yi wa kuka yana nuni zuwa ga maɗaukaki ne, wanda mutane kaɗan suka yi wa kuka to wai yana nuni zuwa cewa shi ba kowa ba ne. Saboda haka sai mutum ya tara wasu kuɗi sai ya bar wasiya, dattijo tsoho ko mara lafiya a zamanin jahiliya, sai ya ce wannan kuɗin kukan mutuwa ne na ajiye su, saboda haka in na mutu in ba ku sa amun kuka ba Allah ya isa. To wannan ne Allah madaukakin sarki ya hana, manzala sallallahu ya hana. Shine ake maganan cewa a hadisin yana nuni ne a bisa masu umarni da a yi masu kukan mutuwa a zamanin jahiliya. Ko to ballantana kuma dama kukan da ake nufi ai kuka na fidda sauti, ko kuka na ihu, kuka na fidda sauti, kuka na yaga riga, da kuka na irin da kuka dai wanda ya saba ma shari'a, ba zub da hawaye ba. A maka mutuwa ka zub da hawaye, wannan sunna ne, halal ne, ko halal ne, rahama ce ma. Manzo sallallahu ya ce rahama ce da Allah yake saka ta a ran wanda ya so. Domin ya faru da manzo sallallahu ba su ɗaya ba sau biyu ba a masa rasuwa, a je ana bisne mamacin ko kuma ya je yana kallon mamacin hawaye yana zuwa masa yana gogewa. Sahabbai, sayyidina Abdurrahman ibn Auf ko sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tambaye shi ya ce ya Rasulullahi, ka hana mu kukan mutuwa, kuma gashi kai yanzu kana kukan mutuwa. Sai ya ce wannan ai ba kuka ba ne. Ya ce wannan wata jin kai ne da rahma da Allah madaukakin sarki yakan sa a zuciyar wanda ya so. Kamar lokacin rasuwan ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam, ko lokacin da ya zo gidan ita matar da Ibrahim al-Mu'azzam ya yi jinya a gidanta ya rasu, wata mata a Madina da cijuwa mai magani. Da aka lokacin Manzo sallallahu alaihi yaron nan fa yana cikin yanayi ko ma ya rasu a gidan matar. Manzo sallallahu alaihi tashi ya je gidan, ya karɓe shi, ya riƙe shi, ya tabbatar ya rasu. Sai hawayensa yake zuwa yana gogewa. Sai ɗaya daga cikin sahabbai shi ya ka hana mu kukan mutuwa. Sai ya ce ai ba kuka ba ne wannan. Ya ce jin kai ne da rahama da tausayi da Allah yake sawa a zuciyar wanda ya so. Ya ce domin inna law asha Ibrahimu hadha lakana siddiqan nabiyya. Ya ce wannan yaron da kuke gani Ibrahimu nan da ya rasu, da ya girma daidai da Annabi Ibrahim yake, da ya zama annabi siddiqi. Sai da haka dai sai da Aisha ta ce ayar wala tazuru waziratun wizra ukhra ta kore hadisin da yake nuni a bisa ana wa mutum azaba da kukan ahalinsa in yana kabari. Wala tazuru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan makomarku tana wajen ubangijinku, ma'ana kowa zai koma ga Allah. Saboda haka kowa ya rayu yadda ya so. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara ahata bihim suradiquha. Allah ya ce wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama ya kafirce, amma dai wanda ya kafirce ya sani mun tada da azaba ga wanda suka kafirce wa Allah. Saboda kowa sai ya haɗu da Allah madaukakin sarki. Ba wata hanya, ba wata dabara, ba wata hikima da mutum zai iya kaucewa haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa a zamunan baya an yi wani mutum mai saɓo, shi tun da ya rayu cikin saɓon Allah yake. Da ya zo rasuwa sai ya tara ahalinsa da jama'a, sai ya ce yana roƙon su zai bar musu wasiya. Suka ce eh, na me fa? Sai ya ce in na mutu, hadisi ne a Sahih Bukhari, ya ce in na rasu ku dandake ni, ku dandake gawata, in kuka dandake sai ku shanya ta ta bushe, in ta bushe sai ku sake dakewa, in kuka dake ta zama gari, rabi ku je ku watsa a teku ya bi ruwa, rabi ku watsa ya bi iska. Yace saboda wannan laifin da na rayu ina yi, in na haɗu da Allah ba kyau. Saboda haka maganin in haɗu da Allah kawai shine a dandake ni a watsa rabi a ruwa, a watsa rabi a iska, saboda to ta yawa za a iya haɗo ni in dawo. Hadisi ya Sahih Bukhari. Manzo Allah sai ce ko mutanen sa suka aikata masa da ya rasu, suka nike shi, suka dandake shi, ya bushe ya zama gari, suka ɗebi rabi suka watsa a ruwa ya wuce, suka ɗebi rabi suka watsa a iska.
Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce wanda aka watsa a iska din ya dawo, ya gwalin din shi back. Ya ce wa na teku shi ma ya dawo. Sai Allah ya haɗa shi, ya tashe shi a matsayin mutum, sai ya tsaye da shi a gaban shi.
Allahu Akbar.
Sai ya ce, wani kai ne, me yasa kai haka? Ka ce amma wannan. Sai ce, ya Ubangiji, wallahi tsoronka nake, na san haɗuwa da kai ba za ta min kyau ba, shi yasa na ga ba hanyar kauce ma haɗuwa da kai kamar wannan hanyar da na ba da. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, da gaske tsoron kake ce? Wallahi ya Ubangiji, tsoron ka nake. Sai ya ce, to ai dama har ibada ma da na ce a bauta mun dan a ji tsoro na ne, tunda har ma kana tsoro na, mala'iku ku kai min shi aljanna.
Allahu Akbar.
Dama ƙarshen gayar abin da ake so shine jin tsoron Allah. Kutiba alaikumus siyamu ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tattaqun.
At-taqwa shine ƙarshen abin da ake nema. Da za ka fi kowa bautawa Allah amma baka tsoron Allah, kana alfahari, kana jin ai dole ma Allah ya gafarta mun, dole ma ya kai ni aljanna. Sai Allah ya ce, okay, baka tsoro na, to shikenan, tunda baka tsoro na tafi wuta, ko kuma zo a yi lissafi da abubuwan da ne maka na ni'ima, kai kuma ka kawo bautawar da kamun, in ga ka biya ni'imomin da na maka. In ka biya abin da ya rage, to sannan in ga in wannan aikin ya sai kai ka aljanna.
Allahu Akbar.
Saboda haka duk abin da ake so dan adam ya yi tsakanin shi da Allah, natijar da ake nema shine jin tsoron Allah. Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makomarku tana ga Ubangijinku, fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari, bima kuntum taqtalifun, da abin da kuka kasance kuna sassabawa. Na'am.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات
Na'am.
ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
صدق الله العظيم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya Rasulullahi, ka ci gaba da gaya musu Allah, ka ci gaba da nuna musu tauhidi, ka gaya musu wannan ubangijin naka da ka riƙa, ka ƙirƙan nasu na ƙaryar na shirka, ka gaya musu shine wannan da wa huwa allazi, shine wannan da ja'alakum khala'ifal ard, shine wannan da ya sanya ku khalifofi a bayan ƙasa, kuka yi kilafan waɗanda suka wuce. Allah ya wutar da waɗansu yani a al'ummatai, sai ya bar muku bayan ƙasa a matsayin khalifofi. Kakanka ya rasu, ya bar babanka halifan shi. Babanka ya rasu, yanzu kai ne baba. Kai ma za ka rasu, ɗanka shi ne baba wata rana. Haka duniya take. Ita duniya juyin juyi ce ko? Ita duniya suwafin ce da ontari, juyin juyi ne ko? Da babu kai, wasu ne. Ana nan ka taso, na gaba yana gaba yana kifawa, wanda da yake babu yana tasowa daga ƙarami yana girma, a haka a haka a haka a haka ana gadar duniya. To haka duniya har wanda za ta ƙare. Shine wannan da ya sanya ku khalifofi da kuka khalifanci waɗanda suka wuce bayan ku a bayan ƙasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, kuma ya sanya sashen ku suka zama maɗaukaka akan sashe da darajoji. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ku, bai yi ku iri ɗaya ba, bai yi ku duka mawadata ba, sai ya yi wasu mawadata, wasu kuma ƙasa da su. Mawadatan ma hawa-hawa, su ma matalauta ɗin mabukata hawa-hawa. Ya yi wasu malamai, wasu ɗalibai, wasu jahilai. Ya yi wasu masu mulki, wasu talakawansu. Ya yi wasu mutanen kirki, waɗansu mutane saɓanin na kirki. Haka dai a daraja Allah Maɗaukakin sarki ya fifita darajojinku. Waɗansu suka zo a Larabawa, waɗansu suka zo a Ajamawa, wasu suka zo a musulmi, waɗansu suka zo kuma ba musulmi ba. Ka zama musulmi daraja ce, mutum ya zama ba musulmi ba rashin daraja ne. Ka zama mai bin Allah ko masanin Allah ko wanda ya yi karatu ko mai ibada daraja ce, na ƙasa da kai kuma babu daraja.
Saboda haka Allah madaukakin sarki shine wannan da ya sanya ku, da ya sanya rafa ba'dakum fawqa ba'din darajatin, ya sanya ba'arin ku sama da ba'ari daraja bayan daraja, kuka fifici juna. Me yasa ya kuku haka? Liyabluwakum fi ma atakum, saboda ya jarrabe ku daga abin da ya baku. Wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi mai yawa a al'ummarsa ya fi kowa, to Allah yana so ya gwada shi ne. Wanda Allah ya sa shi ne mafi jahilcin al'ummarsa, Allah yana so ya gwada shi ne, duk jahilci ba uzuri ba ne. Wanda Allah madaukakin sarki ya bashi wadata, ya bashi fifiko na dukiya, to Allah ya yi dan ya jarraba shi. Wanda Allah ya yi shi bashi da komai, kuti yaumin ne, talaka miskini bawan Allah, Allah ya bar shi haka dan ya jarraba shi. Wanda Allah ya bashi ƴaƴa, ya bashi dan ya jarraba shi. Wanda Allah ya hana shi ɗa, ya hana shi dan ya jarraba shi. Wanda Allah ya bashi lafiya, ya bashi dan ya jarraba shi. Wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya jarrabe shi da rashin lafiya ne dan ya jarraba shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu dan Khattab, Umar Faruq yana cewa duk wanda baya ƙirga akwai da babu, lafiya da rashin lafiya a matsayin jarrabobi na Allah, to wannan ba mumini ba ne. In ka kai makamin mumini, da ka samu da baka samu ba kana ɗaukar su duka jarrabawa ne daga Allah. Akwai jarrabawa kamar da manzon sallallahu alaihi yake faɗa, akwai jarrabawa da ita godiya ake nema ka yi, shine a baka, an baka lafiya, an baka kuɗi, an baka ƴaƴa, an baka kaza, an baka mulki, an baka karbuwa a wajen mutane, an baka farin jini. Wannan Allah ya jarrabe ka ne yaga zaka gode ko zaka ɗauka cewa wayanka ne da hikimarka ya baka. Allah ya hana ka lafiya, ya hana ka ƴaƴa, ya hana ka kuɗi, ya hana ka zaman lafiya, ya hana, ya sa an tsare ka, ya sa kaza kaza, ya yi dan ya jarrabe ka ne, ba dan shi din yana kin ka ba. Wannan ba shi da alaka da Allah da san ko yana kin ka, dan ya jarraba kan. Idza ra'aita mazharal jamali la tabgha warda mazharal jalali wa kullu ba amri ilahi yusda qad jalla an yuqtaba fi ma asda. Duk yayin da kaga jalala, to akwai jamala a gefenta, dukkan su kuma Allah yana yi dan ya jarraba ka. Kasancewar ka mumini, sanda Allah ya baka kai ta gode mishi, ka san ba wai dan ya fi son ka ba ne ya baka, jarrabawa ne. Idan Allah ya hana ka, ka san ba ya hana ka dan ya fi kin ka ba ne, dan ya jarraba ka ne. Idza menene Shehu yake gaya mana a cikin diwani ko sawa'u idza kanat al-aqdaru min maliki mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. In dai komai daga Allah yake zuwa, mai mulki, mai mulkin mamallaka, to duk abin da zai faranta min da abin da zai bakanta duk ɗaya suke a wurina. In Allah ya jarrabe ka da ungo, lafiya, ƴaƴa, dukiya, karɓuwa, farin jini da sauransu, to yana so kai ta godiya ne, ka riki zikiri na godiyar Allah, ko ka riki zikiri na godiyar Allah. Imalu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiy shakur afala akuna abdan shakura. In Allah ya jarrabe ka bai baka ba, ko yasa aka tsane ka, yayi dan ya jarrabe ka ne. Me yake buƙata a lokacin? Haƙuri. Kana haƙuri sai ya ce okay, ka gane inda aka nufa kenan. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. A liyabluwa kun fi ma atakum, dan ya jarrabe ku daga abin da ya baku. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka ya Rasulullahi, sari'ul iqabi, mai gaggauta ukuba ne. In ya so ya ukuba a gidan duniya, tun daga duniya yake jarabar mutum. Musamman akwai abubuwa da Allah madaukakin sarki ba su sabawa in mutum, abubuwa na saban Allah, kamar saba ma iyaye, kamar rashin biyayya ga iyaye, wannan tun a duniya Allah yake fara hukubar su. Sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim, kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne ga wanda suka nemi gafarar shi ko suka nemi jin kansa. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi wannan mu da alkhairi, Allah ya biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya mai da mu mutanen kirki, Allah ya zama gatan mu. Duk abin da muke ki Allah ya kauda, duk abin da muke so Allah ya ba mu. Kasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu. Shugabannin mu Allah ya gyara zukatansu, Allah ya ci gaba da zaba mana shugabanni nagari, Allah ya biya ma kowa bukatansa. Fatiha da salatul Fatih.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بقدر أزمة في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.